Darasinmu na yau kuma na uku shine akan ayar farko ta Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wannan sura ta Fatiha, a malaman tafsiri sun yi ijima'i cewar ita ce sura mafi girma. Ana maganar girman sura da darajarta da matsayinta, ba wai ana maganar yawanta ko yawan ayoyinta ba. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala wato ya sanya wannan sura a matsayin mabuɗin littafinsa mai girma. Kuma ana ambaton wannan sura da wato Suratul Fatiha, Suratul Ruqya, Suratul Shifa da sauransu da sauransu. Daga cikin sirrin wannan sura, wato ana amfani da ita wajen neman waraka, shine ashifa. Haka kuma ana karanta ta wato a ruwa a tofa a sha, ko a zuma, ko a man zaitun da sauransu da sauransu dai, da zimman neman waraka ko neman wato lafiya. Haka kuma sura ce da dole sai mutum ya karanta ta a sallarsa, sannan sallarsa za ta cika. In ba haka ba, sallarsa idan ya yi ta, musamman in ya yi ta shi kaɗai ba tare da karanta wannan sura ba, sallarsa ba ta cika ba. To kamar yadda tsarin shirin yake, za mu bi aya aya aya. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Alhamdu huwa sana'u bil jamil al ikhtiyari, wato yaban da kake yi wa wanda ya maka alheri bisa raɗin kansa, wanda ya maka kyauta ta bazata haka siddan, to wannan shi ake kira alhamdu. Kuma wato Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya cancanci dukkan godiya da dukkanin nau'ukanta, domin Allah shi ne ya halicce mu a bisa ganin damarsa da kuma wato bisa mashi'arsa Subhanahu wa ta'ala, kuma shi ne yake azarta kowa, yake kula da tarbiyyar kowa. Rabbil alamin, wato Ubangiji. In aka ce Ubangiji, galibi a Hausa ana nufin mai gida ko shugaban gida. Uba, kamar yadda muka sani, ana amfani da wannan kalma ga uba mahaifi da kuma wanda yake matsayin uba ko da ba shi ne mahaifi ba. Sannan kuma wato a giji a Hausar mu ta dauri, iyayenmu da kakanni, ana nufin gida. Saboda haka Bahaushe sai ya haɗa waɗannan kalmomi guda biyu, Ubangiji. Galibi idan an ce Ubangiji, to ana nufin Allah kai tsaye, ba wai ana cewa Allah uba ko ku yana da wani gida misali. A wannan dai kawai salo ne na yaren Hausa, Ubangiji. Al'alamina su ne talikai, dukkanin abin da ba Allah ba wato sunansa alam, walau mutum ne ko mala'ika ko aljani ko wato ƙwaro ko tsuntsu. Saboda haka nan ana miƙa godiya gaba ɗaya ga Allah Ubangijin dukkan halitta. Wallahu alam wa bi tawfiq.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.